Sannan waɗansu malaman suka ce ayyamun lahi ɗin nan shine ana so a nusar da mu cewa wannan rayuwar tamu ta nan awo ake da ta lahira. Idan mutum ya yi minti ɗaya a wannan rayuwar tamu ta yanzu, to in aka je muƙabilinta a rayuwar tashin alƙiyama shekara miliyan 16 ce. Duk wanda ya tozalta minti ɗaya a nan duniya sai ya yi asarar shekara miliyan 16 a lahira. Ya je ya yi ludo ko ya je ya karta ko ya zaman yi da mutane ta shi ta shafa, sai ya je sai zai yi da na sani da ya tozaltar da ransa. To ayyamun lahi ne wannan. Saboda haka zikiri shi ake so. Shi yasa Ubangiji ya ce saɓawar dare da rana akwai ayoyi ga masu hankali. Su kuma masu hankalin shine yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Suna ambatan Allah a tsaye, suna ambatan Allah a zaune, suna ambatan Allah a kwance, ko a wani lokaci ambatan Allah shine a bakin su. Wanda an tambayi Annabi alaihi salatu wassalamu wani abu ne yafi alkhairi, ayyul a'mali afdalu, wani aiki ne mafi falala, sai ce an ta muta wa lisanuka radabun bi zikirillah, ka mutu harshenka ya dausasa da ambatan Allah, ko yaushe ya yi laushi a bakinka ambatan Allah kake, ba miyagun kalmomi ba, ba yi da mutane ba, ba zage-zage ba, ba tsugudidi ba, ba gutsuri tsoma ba, ambatan Allah shi ake, sai sasanta mutane, sai umarni da kyakkyawan aiki, sai hani ga miyagun ayyuka. To wannan shine riba ta ayyamullahi, mutum ya je kiyama ba zai yi da na sani ba.